Sai na uku, akwai mutanen da ba su da haƙƙi, waɗanda ba su ci ba su sha ba, sai ma dai gudunmuwa da suka ba al'umma, gudunmuwa da suka ba ƙasa, gudunmuwa da suka ba yanki, gudunmuwa da suka ba ayyukansu. Wai irin waɗannan mutanen su ne ake kamawa a garkame ba tare da an yi la'akari da cewa mutanen nan abin da ake cewa sun yi basi ba, abin da ake jingina musu cewa basi ba basi ba, abin da kuma ya kamata a yi a sake su ci gaba da aikinsu. To amma a cikin aikin nasu, ai saboda akwai waɗanda ba su da gaskiya kuma ba za su basu ba. Akwai marasa gaskiya suke jin tsoron su, akwai marasa gaskiya suke so bari sai an kauda musu waɗancan mutanen domin su riƙa yin ta'addanci su ko kuma aikin rashin gaskiyar su. Shi yasa aka kama irin waɗannan mutane irin su Abba Kyari aka riƙe, irin waɗannan mutane irin su Abba Kyari da suke yin ƙoƙarin zannar da ƙasa lafiya da kuma ci gaban ƙasa, irin su Abba Kyari da basu yadda ka zo da wani abu wanda ƙasa bata yadda da shi ba, irin su Abba Kyari da suka sadaukar da rayuwarsu da lokacinsu da iyalansu da ayyukansu domin su tabbatar da cewa ƙasar nan ta zanna lafiya, an daina abin da bai kamata ba, an daina abin da bai dace ba, wanda duk wani mai gaskiya za ka ga yana jin tsoron su, duk wani mai gaskiya za ka ga yana gudun su. To wai irin waɗannan mutanen su ne aka kama aka garkame, irin waɗannan mutanen su ne aka kiyarda a yi afuwa, irin waɗannan mutanen aka rasa waɗanda za su fito su yi magana a madadin su. To wai wace irin ƙasa ce muke a Najeriya?